Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Club suka tafi inda suka buɗe shagalinsu, musamman Zain da yake cikin farin ciki kamar an ce ya ɗago kai, idanunsa ya sauka akan Aina'u da wasu 'yan mata suna ta shaiɗancinsu. Bai wani damu ba, ita kawai ya gani har suka gama kwalbewarsu sannan suka fito. "Nani, baka ga yarinyar can bane ba? Kanwa babarka ce ita ɗin?" Ya tambaye shi. "A'a, ba kanwa babata ba ce, kanwarka ce, banza gara. Nanu, zan ci ubanka. Ita ma Baby Amal da take kirana da Nanu ta daina, don haka kai ma ka daina." Dariya yi sannan ya ce masa, "Ni ba zan daina kiran ka Nanu ba, ko da kuwa zan mutu na dawo ne." Shako shi yayi suna tafiya suna dariya har suka isa bakin hanya suka shiga taxi ya kawo su gida. Sai tsiya Abul yake yi masa. "Zan ka yi aure, idan na zo cin abinci a gidanka na samu gidan cin abinci wato restaurant, ba sai na dinga kashe kuɗina ba. Idan ya mun na shiga tsakiyar dare na ce na zo cin abinci. Don ubanka gidana ba na shigar 'yan iska irin ka bane ba. Kuma matata da hijabi za ta dinga yawo gudun shaiɗanin idanuwanka. Nano, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, amma ka sani sai ka haifa mun matar da zan aura. Allah ya isa tsakanina da kai," Zan ya faɗa daidai sun shigo unguwarsu. Haka suka wuce gidan, fitilar gidan a kunne. "Nanu, ka shiga al'amarin yarinyar nan. Dan ƙaniyarka babu abin da ya dame ni, idan ta so ta mutu, I don't care. Kai da family na kuna cikin safe, hankalina yana kwance, ba ni da sauran damuwa a duniya ta sai taku. Zain, wannan ba halin musulmin ƙwarai ba ne ba." "To Kirista na gari, na gaya maka ka bar sako min ita a cikin maganar mu ko na ci ƙaniyanka yanzu nan." Haka ya kai Abul ɗakinsa ya kwantar da shi, ya ja masa bargo yana zaune a gabansa. Haka kawai Allah ya jarabce shi da ƙaunar Abul Kairi. Jin shi yake yi kamar ciki guda suka fito. "Nani, ina son ka," Abul ya faɗa masa. "Na tsane ka dan ubanka." Dariya ya kafin ya ƙara riƙe hannun Zain ɗin cikin barci kamar yadda ya mushi. Shafa kansa yana faɗin, "Allah ya tashe ka lafiya." Sannan ya zare hannunsa cikin nasa ya fito. Uncle Bashir ya gani riƙe da mug guda biyu, ya miƙa masa guda ɗaya. Zama yana faɗin, "Ga bayanan da na samu akan leƙen asirin rundunar sojojin da aka kashe su." Ya ajiye mishi a gabansa. "Uncle, ni fa na gama bincike na. Kawai akwai abin da nake son haɗawa ne. Matsalar har da wasu 'yan kasuwa ne a cikin al'amarin. Kuma na gama haɗa yadda zan shiga al'amarin, zan iya ɗaukar watanni kamar 9 zuwa 10 haka. Kaga a shekara watanni 2 ne babu." "Hakan yayi. Zan ya maganar aure ne? Shekarunka yana ƙara tafiya kuma har yau baka tsayar da maganar akan aure ba. Ya kamata ka duba." Ɗaura ƙafa sai akan ɗaya yana shan kofi ɗin da ya miƙa masa. "Haka kawai nake jin tsoron yin aure, uncle. Sannan har yau ban ga mace ta garin da ta yi min ba wadda na yarda da tarbiyyarta ba. Aikin banza, kai ma ai ba na garin ba ne ba." Uncle Bashir ya faɗa a fusace. "Uncle, ban taɓa matse 'yar kowa ba. Akan me zan kasance mutumin banza? Magana gaskiya ina jin tsoron maganar aure ne. Kar ya zame min allura ya tono garma. Don haka a bar maganar nan kawai, ba na santa." Ya ajiye sauran kofi ɗin ya wuce abin shi sama. Yana shiga ɗakin sai ya nufi banɗaki ya rage kayan jikinsa sannan ya kunna shower. Ya jima yana tsaye, ruwan yana zuba a jikinsa. Ba auren yake gudu ba, kawai damuwar da za ta iya tunkarar rayuwa aurensa yake gudu. Idan har ya koma bakin aikinsa. Matar shi bai da lokacinta, ita da ganin shi sai bayan wata 7 ko sama da hakan. Idan yana tare da ita, za a iya kiran shi bakin aiki kuma dole haka zai batta. Gaskiya baya jin zai auri 'yar mutane ya koya mata mugun abu sannan ya tafi ya barta. Yana tsoron girman haƙƙi da zai kama shi. Ko da ya fito ya nufi wurin kayan shi, ya ciro wata gajeriyar wando ya saka, sannan ya ɗauko farin t-shirt ya saka ya kwanta yana jin babu daɗi a ransa. Gari yana wayewa, bayan ya dawo masallaci ya koma ya kwanta. Yana kwance ya ji Amal tana buga masa ƙofa. "A bar ƙauna ya dai, ya Zain, ka sauko ka karya in ji mami. Ki ce mata yau Alhamis ina azumi." Daga haka ya shafa kanta ya koma ɗakinsa.
Ya kwanta yana mai gyara kwanciyarsa. Turo ƙofar aka yi, ya ɗago kai a gajiye. Zain zuba wa juna idanu suka yi kafin ya ce, "Uncle, ina azumi ne. Ko dai kana fushi ne?" "A'a, kawai azumi nake yi fa, ba fushi nake yi ba." "Zain, idan ka yi aure za ka ƙara samun nutsuwa sama da yadda kake da ita a yanzu. Idan ka ajiye iyali za ka san me ake kira sadaukarwa. Zain, na san waye kai, kana da ƙarfin hali ne da danne haƙƙinka, amma ka fi mu buƙatar mace a rayuwarka. Zain, na san baka cin duk wani abin da ya danganci madara da yogurt. Ina lura da kai. Idan aka yi salad baka ci, idan za ka zauna tare da mutane kullum ƙafarka ɗaya akan ɗaya take, kana ɓoye damuwarka. Zain, don Allah, ka yi haƙuri, ina son ka yi aure ko za ka samu nutsuwa." Gyaɗa kai yana faɗin, "Ni fa azumi nake yi, kuma duk abin da ka lissafa ba haka yake ba. Kawai ni halina ne a haka. Ta ya za ka dinga fassara halina bayan ba ni na faɗa maka ba? Mutum ya yi yadda yake so, sai a yi ta binsa da idanu. Ɗan banza kawai. Aure kuwa sai na saka Hajiya ta aura maka yarinya daga Najeriya." "Uncle, wallahi na rantse da Allah ka saka wani abu ya saka aka ɗauro 'yar mutane aka kawo. Wallahi tallahi da hukumar kare haƙƙin ɗan adam zan haɗa ka, su za su ji da kai. Ni ba mijin yarinya ba ne ba. Idan na koma zan nemi matar da za ta iya ɗaukar lalurata, don ni ba ɗan iska ba ne ba. Yarinya ƙarama na saka mata yoyon fitsari." Yana gama faɗar haka ya juya abinsa yana mai jan bargo ya kwanta. Sai dai ƙamshin irin turaren Arabian perfume ya cika masa hanci da ke fitowa daga windon shi. A hankali iska yake kaɗo ƙamshin yana shigowa ɗakin, wanda ya haɗu da sanyin da ake busawa a cikin ɗakin. "Allah ya shirya ka, zan ce a nima maka bazawara mai haihuwa ɗaya ko biyu, ita ce za ta iya ja da jarabarka." Matse cinya sai da ƙarfi domin bai taɓa sanin akwai turare da zai haifar masa da tasowar desire a hankali irin wannan ba. Miƙewa ya mara shi tana wani irin cika, rufe windon ya yi don baya son ya buɗe ya ga abin da zai dame shi. Ya yi Allah ya isa ya kai cikin kwando, domin wani bala'in da yake ji bai taɓa jin irinsa ba. Ga mararsa ta ɗauki wani irin zafi, jakar shi ya buɗe ya ɗauki pain relief ɗinsa ya watsa a bakinsa, yana mai ɗaukar gorar ruwa ya cika a bakinsa. Da ƙyar da bala'in tashin hankali ya samu bacci ya ɗauke shi, domin abin ta miƙe ita kawai abinci take buƙata. Kuma ba wai don sun yi magana da Uncle Bashir ba ne, a'a, kawai ƙamshin turaren ne ya haifar masa da wannan bala'in yanayin wanda ya sa shi jin kamar ya farma kowace mace a wurin. Bai tashi ba sai da azahar ya shirya ya tafi masallaci. Yadda yake tafiya a sanyaye ya sa Anti Rukayya ta ce masa, "Son baka da lafiya ne?" "Eh anti." Daga haka ya haura sama, bai kuma sakuwa ba sai dare, domin sallar la'asar ma a saman ya yi ta. Magariba ne ya fito suka yi. "Nanu, baka da lafiya ne?" Lumshe idanunsa yana tafiya kamar wanda aka yi mishi ɗan banzan duka. Daga masallaci suka dawo. Ƙofar gidan su Titi Imad yana gwara mata kanta da bango. Don ya yi alkawarin sai ya mata lahani kamar yadda ya janyo wancan mai kama da Superman ɗin ya masa. Ai kuwa bai da ƙarfi ko kaɗan. Don haka ya wuce abinsa don ba zai iya tashin hankali ba. Gashi ƙamshin turaren ya saka shi shiga matsanancin yanayi. Zain riƙo hannunsa Abul ya yi suka wuce. Sai Uncle Bashir ne ya samu ya ƙwace ta bayan ya kwaɗa wa Imad mari. Ganin yadda Zain ya tsaya yana kallon su ya sa Imad bai yi wani yunƙuri ba, don har yanzu bai jin wurin da ya dake shi ya saki ya koma daidai ba. Kawo ta gidansu yayi, tana zaune sai kuka take yi, ta rufe jikinta da hannunta. "Ko za ki shiga ɗakina ne ki saka a baya?" "A anan ma ya isa," ta faɗa. "Ta fita nan gidan don ba matattara 'yan iska da karuwai ba ne," ya faɗa a fusace. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, ta miƙe tana kallonsa, wanda shi ma ya gama cika tam da ganinta a cikin gidansu. Sakowa ya cikin fushi ya kama hannunta zai ja ta. Gogaggiyar rigarta wadda cikin jikin kana hango farin bra ɗin push-up ɗin da ke jikinta, wato bai san wani ƙaddara ba ne ya saka shi kallon wurin da hannun bra ɗin yake zai tsinke. Riƙo hannunta da kuma abin da idanunsa ya gani ya zo mishi a matuƙar bazata, domin kamar an watsa mishi lantarki haka ya ji. Riƙo ta yi a karon farko a rayuwar shi da ya ji haka akan wata ɗiya mace.
Ture ta yi, ƙamshin turarenta ya burkita masa lissafi, ya daki hancinsa. Wani irin duka ƙirjinsa yi kamar wanda aka ɗauki abu aka daki saitin zuciyarsa. Haka ya zube akan gwiwarsa yana wani irin haki. Ita kam tsoro ya bata, "Haba son, me haka? Zaka kore ta kamar ba mutum ba? Zo ki gyara jikinki, kin ji?" A hankali take bin Anti Ruƙayya. Dafe ƙirjin shi yayi, sai da Uncle Bashir da Abul suka taimaka masa. "Uncle, zuciyata za ta fashi, yarinyar can mayya ce, ta kama min kurwata, ku kira min Hajjus, zan mutu." Wallahi baki ɗaya ya burkita musu lissafi a gida. Lokacin da ta shiga ɗakin Anti Ruƙayya, sai da suka rena kanta, domin baki ɗaya ɗakin ba ka iya ganin wani irin ƙamshi yake yi lokacin, perfume kawai ga sunan kala-kala. "Ki shiga banɗaki, akwai ruwa, ki wanka, kin ji ko?" Girma da mutuncin Anti Ruƙayya ya sa ta shiga ta yi wanka, ta buga mata ƙofar. Anti Ruƙayya ta yi ta buɗe, dama ta gama. Ta kasa ɗaukar tawul ɗinsu ne, don ta ga har guda uku ne a banɗakin. "Ko za ki amshi wannan sabon towel ɗin ne?" "Thank you ma," ta amsa tana godiya. Komawa ta yi ta buɗe a hankali ta ɗaura, tana kallon fuskarta da ƙirjinta da Imad ya yaƙushe ta. Hawaye ne ya zubo mata, ta fito a hankali. "Zo ki saka kayana. Sabo ne, ban taɓa sakawa ba." "Thank you ma." Ruƙayya Bukar sunana. Shigowa Baby Amal ta ce, "Mami, yayi zan fa ya mutu," ta faɗa tana kallon titi. Kallon juna suka yi, Anti Ruƙayya ta ce mata, "Ki saka kaya, bari na duba son na gani." Tana fita da sauri, kallon Amal titi ta yi tana tambayar ta me ya same shi. Tura mata baki dai sannan ta fita abinta. "Ba su murna da ni ne," ta faɗa tana kallon bayan Amal. Tana zaune a wurin Anti Ruƙayya ta kuma shigowa. "Sorry, sun tafi asibiti, ayya Allah ya sawaƙe," ta faɗa bayan ta gama saka kayan. "Anti Ruƙayya, zan iya samun waya?" "Eh," ta faɗa tare da fita ta ɗauko mata wayarta ta bata, sannan ta koma waje. A hankali ta saka lambar babanta ta kira shi, sai da ya kusa katsewa sannan ya ɗauka. Kuka ta saka mishi, ta fara bashi labarin abin da ya haɗa ta da Imad, sai dai bata kai aya ba. Babanta ya rufe idanu ya mata tas tare da cewa, "Idan kika lalata neman aurenki da shi, wallahi sai dai ki wuce wurin Erika, na gaji da abin kunyar da kike jama." "Fafa, ba laifina ba ne, ta ya zai dunga dukana a gaban jama'a yana tozarta ni? Sannan kai da nake da yaƙinin za ka fahimce ni, baka fahimce ni ba. Wasu har sun shiga ciki domin kare daraja ta. Fafa, idan dai aure shine burinka, zan yi, idan na mutu ban yafe maka hawayen da zaka zubar min ba, don bai da wani amfani a rayuwata." Daga haka ta kashe waya, tana son fita amma tana tsoron kar Imad ya kuma maki ta. A can gidan kuwa, Uncle Bashir yana tahowa da ita. Aina'u ta yi murmushin mugunta domin yau take son duk bura uba da za a yi ta kama Imad a hannunta. Sai dai ko a mutu a daren yau. Wayyo! Ta riƙo hannun shi suka shiga cikin gidan, baƙin ciki ya sa shi faɗawa kanta. Ta riƙo shi ya zauna domin dama ba ɗakin Titi ya nufa ba. Shiga kicin ta yi ta kawo mishi ruwa tana faɗin, "Kai haƙuri, wallahi ban san abin zai kai ga haka ba. Da ban barka a gidan nan ba. Ai ka gani da idanunka. Ta koma wurin Hausawan nan, haka gayan nan da ya dake ka wancan karan farkon karya ne ya yi saboda ita, sannan ya fasa motar da ka saya mata. Ban san me Titi take buƙata ba kuma." Ta miƙa masa ruwa. Hannu ya sa ya amsa ya shanye, murmushi ta yi sannan ta ce masa, "Ka kira mahaifinta ka gaya mishi za ka fasa aurenta. Yanzu haka yaron Hausawa take bi." Ba musu ya kira babanta ya gaya mishi ƙarya da gaskiya sannan ya kashe wayar. A lokacin ne ya fita hayyacinsa, ita kuma Aina'u ta yi amfani da damar ta saka ɗan iska suka fara rock and crazy sex a falon kamar karnuka, haka suka gigike gidan. Wannan shine burin Titi kuma ta cika rabi saura rabi. Asibiti kuwa sun ba shi allurai da magani kuma sun ba shi hoton ƙirji. Babu komai sai ƙarfin yanayin da yake ciki, don haka suka ba shi magani sannan suka ce mishi tun da ba za ka iya bin mata ba, kowane abu ne dole ne ka kiyaye shakar ƙamshin turaren mata. Domin kuwa idan kana kasancewa a irin wannan yanayin za ka iya aikata abu mai muni, sannan ka dinga yawan azumi, shi ma zai taimaka maka. Shiru ya har likitan ya gama kora bayaninsa, wanda ya riƙe ƙirjinsa yana faɗin. Shi kuma wannan ba. To gashi nan dai kamar wani abu ne na bazata ka gani ko ya razana ka.
Shi ya haifar maka da haka, amma zai daina. Miƙewa ya fita da ƙyar domin ba zai iya ci gaba da jin zantuttukan likitan nan ba. Haka suka fito suka same shi yana tsaye kamar gunki. Babu wanda ya masa magana a cikinsu, sai ma ƙoƙarin manta da maganar suke yi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauka. "Hajiya ta, ba ni da lafiya." "Ikon Allah, me ya same ka?" "Zuciyata kamar za ta fashi, ban san me ya faru da ita ba. Idan na mutu karki mun kuka don Allah." "Ka ci ƙaniyarka da maganar mutuwan nan, ɗan banza mai ƙaton kai kawai. Maza ka yi alola ka yi sallah, Ubangiji zai kawo maka ɗauki da agajinsa cikin al'amarinka." "To lovely," ya faɗa yana kashe waya. Haka suka isa gida, Anti Rukayya da Titi suna gyara wurin da za su ci abinci. Wucewa sama ya yi, don a duniya idan akwai abin da ya tsana to Titi ce, baya ƙaunar ya buɗe idanu ya ganta. Don haka ya yaƙi zaman falo, ƙarshe Abul ne ya bi shi da abincinsa ɗaki. A can suka ci tare. "Abul, na tsani yarinyar nan, wallahi yadda ka san na zuba harsashi a kan shegiya haka nake ji. Na tsane ta, don Allah ka kore ta a gidan nan." "To zan kore ta, amma da fari ka sha magani." Haka ya sha magani sannan ya kwanta da baƙin cikin Titi. Yana lumshe idanuwansa hoton ƙirjinta ne kawai yake masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. A hankali ya juya baya yana jin wani irin tashin hankali. Ƙoƙari ya yi ya manta, amma ina, ƙarshe haka ya miƙe ya nufi banɗaki ya yi alwala sannan ya fito, idanunsa ne ya sauka akan windo ɗin ɗakinsa da labulen yake kaɗawa. Yana tafiya a hankali cikin tsananin tsoro, ji yake kamar an cusa mishi wani ƙarfe a zuciyarsa. Har sai da ya yi ta zufa a ya furzar da abu a bakinsa. Kunna wutar ɗakin ya yi, ya ga jini ne a tsakar ɗakin. A lokacin idanunsa yana kan windo ɗin yana kallon yadda Uncle Bashir ya yi yana mata magana. A hankali ta juya gidan cikin tsananin jin haushinsu baki ɗaya, ya rufe windon sannan ya fasa sallar. Ya fito ya tako step yana magana cikin takaici. "Uncle, ta fita ta bar mana gida. Me za mu yi da karuwa marar kamun kai? Ke fita," ya daka mata tsawa da sai da ta juya za ta fita. "Ba za ta fita ba. Idan kai ne a cikin halin da take ciki, za mu barka a ciki ne? Banza mara tunani, ya kamata ka san me za ka dinga faɗa. Ke shiga wancan ɗakin, ni zan kwana a wajen Uncle Bashir. Ba damuwa, kin ji ko?" Wallahi ta bar gidan nan ko na kashe ta. Tas Uncle Bashir ya ɗauke shi da mari. Cak ya tsaya yana kallon shi. "Na tsane ta, na tsane ta, na tsane ta, wallahi gara na mutu da na ganta. Ta fita, ba na son ganin ta. Small mother, ki kore ta, domin wallahi sai na kashe ta idan ta ci gaba da zama ana. To wai me taimaka ne?" Anti Rukayya ta tambaye shi cikin tsananin tashin hankali. Duk macen da za ta saka namiji ya dake ta karuwa ce. Ta saba sakar masa jikinta ne, shi yasa yake yin yadda yake so da ita. Don haka ta fita, ba na son ganin ta a cikin gidanmu. Ko na kwashe yar banza, tunda bata iya tsare kanta ba har kulob take zuwa. Abin haushin ma 'yan lesbian ne. Idan da ta samu tarbiyyar da ya dace ba za ta yi abin da take yi ba. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita, ta tako gabansa. "Uwata Kirista ce, ubana kuwa Bayarabe ne, musulmi ne, sunana Aisha Abdulganiyu Ademola Adis. Shi abin da ya sani neman duniya da abin da suke cikinta. Ita kuma uwata ita ma neman duniya ta sa a gaba. Uncle ɗinka ya sani, jin na faɗi wace ce ni. Ni karuwa ce kamar yadda ka faɗa, amma shi ma da ya dake ni dan shi zai aure ni ne shi yasa na ƙyale shi. Ka gwada lissafinka, gani ta yi na samu tarbiyyar da nake kai. Idan ma ka kira ni haka ba laifi ba ne, amma ka tuna da musulunci da kuma mutanen da suka ba wa musulunci gudunmawa. Ka koma ka duba tarihin magabata. Yes, ni 'yar lesbian ce, so what? Akan wani nake? Ko ba ni da ikon da zan zaɓi abin da yake daidai da rayuwata ne? A shekaruna 20 da 'yan kai, sau uku ana fasa aurena. Sai me don kayi approaching ɗina da maganar bakinka? Ba zai mun ciwo ba. Sai ma ƙara min tunanina da ya ce ni musulma ce, ya dace na kame kaina. Kai da Allah ya shirya ka, sai kai ta rawa a gabanmu, mu kuma da Allah ya bar mu a haka sai mu yi me? Ka tsane ni, so what? Ka kashe ni idan ba ka son ganina. Shi ne ƙarshen ƙiyayya kawai, ta nan ne zan san ba ka ƙaunata. Idan ya maka, kawai ka kawo ƙarshen rayuwata, ni kaina zan yi farin ciki da hakan. Ki min shiru, ya daka mata tsawa, ya sa ta haɗiye maganar da ta yi niyyar faɗa tana ja da baya. Ina jin tsanar kaina kamar na kashe kaina.
Ta faɗa tana mai juyawa ta bar gida. Aisha ina ta yi fushi, sai ma banke musu ƙofar da ta yi ta nufi gidansu. Ko da ta shiga falon babu kowa, ɗakinta ta wuce ta rufe ƙofar ta murzaki a tsakiyar ɗakin ta fashe da kuka. Duk macen da namiji ya dake ta, ku bincika, ta sakar masa jikinta ne yasa yake dukanta kamar jaka. Wannan kalmar yawo yake mata a kanta kamar babu gobe. Ji take yi kamar zuciyarta za ta yi bindiga into pieces. Don haka ta ci alwashin kamar yadda ya tsane ta, ita ma ta tsane shi. Ba ta son budirin da ake tsakanin Imad da Aina'u ba. Sai tana masifar kewar mamanta. Da ƙyar ta kai asuba, tana idar da sallah asuba ta nemi tiket a online zuwa Ethiopia. Kuma alhamdulillah, tana gama wanka, yadda bata ji motsin kowa ba yasa ta shirya ta bar gidan. Makarantar ma sai wurin aiki ta ɗauki excuse ta bar ƙasar. Ba ta jin daɗin garin baki ɗaya, gani take kamar matsalarta a nan ɗin take, shi yasa ta yanke shawarar ta yi nisa da garin. Shi kam Zain da ƙyar yayi bacci kamar zautace, haka ya kwana da ƙirjinsa. Gari na wayewa aka mai da shi asibiti. Dole suka kwantar da shi domin baki ɗaya jininsa ya yi masifar hawa, wanda ya haifar mishi da ciwo a zuciyarsa. A hankali suka zuba masa idanu, yaushe Zain ya kamu da hawan jini har haka? Kawai dai da gaske yarinyar nan mai ce. Kallon Abul suka yi da ya tsuru-tsuru yana kallon Zain. Ba maiya ba ce, kawai jininsu ne bai haɗu ba. Da jininsu ya haɗu, ba zai ji hakan ba. Don Allah, kar ka biye mishi, ku kira 'yar mutane da suna maiya. Sallah asuba ya fitar da su daga cikin asibitin. A can gidan su Titu kuwa, wani jarababban iskanci, ko da suka farka ba su fasa abin da suke yi ba shi da Aina'u, sai da suka wuni kafin ta fara kuka tana cewa ya yi mata fyaɗe. Ka ci amanar zaman lafiya tare da raba ni da mutuncina. Ka raba ni da ƙawata, da wanne idanu zan kalle ta? Na shiga uku, na lalace, ƙawata za ta ga abin da zai kashe ta. Allah na gode maka daga baka bari ta ga wannan ƙazantar da muka aikata ba. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade.